Ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa wannan zango na Dandalin Taurari, inda muka saba kawo muku mawaƙa wanda muke tattauna tare da su, sannan kuma su nishaɗantar da mu. A yau muna tare da Adam Muhammad Turaki, wato A Wamba kenan, wanda ya tattaki tun daga garin Kaduna domin mu zanta da shi a wannan dandali inda muka saba kasancewa tare da baƙi namu kuma naku. A Wamba, barka da wannan lokaci.
Barka da Muhammad.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Bari mu fara da abin da kake faɗa a cikin waƙoƙinka. Ka ce A Wamba na mata ne. Me yasa ya zama na mata kuma bai zama na maza ba?
To, abin da ya sa ya zama na mata, saboda a gidanmu sai da aka haifi mata sun kai biyar sannan aka same ni.
Masha Allah.
Sai kuma ya kasance kuma a waƙoƙin nake yi mata suna so.
To.
Shi ne na samu laƙabin A Wamba na mata.
Wato masu kallo za su iya cewa irin abin nan da ka san a Hausa, ina idan mutum ya biyo mata, me ake ce masa?
Tanko.
Tanko. Wato A Wamba Tanko ne.
Eh, amma na mata.
Kuma kar ka manta, ka san cewa ba zan koma kai ɗan Nasarawa ne ina tunanin, saboda Wamba ina ganin kamar ƙaramar hukuma ce a jihar Nasarawa.
Eh, gaskiya ni ɗan jihar Nasarawa ne.
Na'am.
Sannan ƙaramar hukumar Wamba.
Na'am.
A nan mahaifina yake, a nan aka haife shi, a nan ya tashi.
To ka ci suna kenan na Tanko, amma ba zan ɗora, ba zan ƙara fashin baƙi ba, ka san abin da nake nufi. Ya rayuwa take kamar ta mawaƙi, yadda ka tsinci kanka a yanzu a matsayinka na mawaƙi? Tsawon shekaru nawa tukun ma kai kana waƙa tukun?
Eh to, na fara waƙa a shekara ta 2007.
Na'am. Shekara kusan 11
Shekara kusan 11 kenan. Na fara daga nan Kano.
A nan Kano ka fara?
A nan Kano na fara.
Masha Allah.
Da na fara, sai na zo, to da yake ina makaranta ne, lokacin na gama ina SS1.
Okay.
To sai da na fara sai na koma a Kaduna State.
Na'am.
Da na koma Kaduna State sai wani ƙanin mama na ce mai Kebi Kargi. Sai ya ban ƙwarin gwiwa, yake samu, yake bani kuɗi in je studio in yi waƙa.
Na'am.
To daga nan da nake har na koma Nasarawa State. Bayan na gama Na koma gida bayan na gama secondary school a nan Kaduna State, sai na je Nasarawa State inda na fara karatuna a university.
Ka koma gida kenan. Okay.
To a nan ne kuma sai ƙanuwar mahaifina, sunanta Hasiya Turaki, ita ma sai ta sa min ƙarfi akan maganan waƙan.
Na'am.
Har a lokacin ta ba da kuɗi an min album. Da ni da abokina ana ce mai Mubarak Musa na Gogo.
Ina fuskance ka kai baka sami irin ƙalubale irin wanda mawaƙa a matakin farko suke samu ba, na ƙila sun fara a ce ba a amince da su yi waƙa ba, wala Allah sai sun sami iyaye ko kuma manya sun yi musu bayani ko kuma an ɗan sami wata fahimta kafin a ba su dama su ci gaba.
A'a, na samu ƙalubale.
To.
Gurin mahaifiyata da mahaifina.
To.
Ita mahaifiyana da har yanzu dai muna nan muna daga da ita akan hakan. Amma kuma na ya kai lokaci da ta fara ganewa.
Na'am.
Mahaifina kuma shi ma mun fara samun haka, sai ƙanuwan nashi ta Hajiya Hasiya ɗin.
Na'am.
Sai ta mai magana inda ya fahimta, ta ce sana'a ne, ya fi a ce mutum ya yi sata, kuma in ya riƙe shi da kyau zai ga da kyau.
Amma da fatan duk abin da ake yi ana neman yardarsu da amincewarsu kafin a yi, saboda an ce duk abin da za ka yi idan babu amincewa ko kuma yarda ta iyaye a ciki ba a samun nasara.
Gaskiya ana samun yadda, kamar lokacin da na yi album na farko, mahaifina ya zo gurin har ya mun ya yi launch ɗin album ɗin ɗaya daga ciki.
Na'am.
Sannan mahaifiyata lokacin da zan yi shooting video da kuɗi ya kasa mun, na mata magana, sai ta ƙara samun lokacin. To kaga a haka kuma ina ganin na samu yardar su kenan.
A yawan batun da ka shigo cikin wannan sana'a gadan-gadan kana waƙa, mafi akasari abin da yake sawa iyaye suke gujewa 'ya'yansu su shiga sana'ar waƙa bai wuce ganin cewa ƙila akwai yiwuwar tarbiyya ta gurɓace ba. Ana ganin cewa kamar mawaƙi wani mutum ne wanda ƙila tarbiyyar shi wani lokaci ba ta zama irin abubuwan da ya kamata ce 'ya'ya suna koyi da su ba. Wala Allah kama daga shiga, daga yadda suke mu'amala, wani lokaci ma har ga irin yadda suke gabatar da waƙe-waƙen nasu, inda za ka ga ƙila wani mawaƙin idan ya saki waƙa za ta iya kawo cece-kuce, musamman ku da kuke a nan ƙasashen Hausa Da kuma abubuwan waƙoƙin naku suna cuɗanya da al'adu, wanda idan suka saba al'adu da kuma abubuwan da aka yarda da su a addinance, za ka ga cewa ana samun ƙyama ta wannan waƙoƙin da kuke. Wace shawara za ka bayar ko kuma me kake gani ya kamata a ce mawaƙa kamar ku suke su dinga yi domin a daina irin waɗannan tunanin ko kuma kallon ganin cewa abubuwan da kuke ɗin suna saɓa wa ƙa'idoji?
Eh to, ka san wasu mawaƙa, ba zan ce duka ba, yawansu sun yi suna la'akari da idan har baka fito ka faɗi wani mummunan batsa ko ka nuna wani abu da bai zo da addininka ba ko da al'adanka, kana ganin ba za a ji ka ba. Akwai wanda suka believing da ai sai na faɗi batsa ba kaza waƙa sannan mutane za su ji. To wannan kuma ni na gani na kuskure ne ga haka. In kai waƙanka a cikin, za ka iya yin waƙa guda 100. Guda ɗaya ce maybe a cikinta za ta zo ta haska ka har a san ko kai waye. To ni a gani na abin da yasa yake akan kawo wannan abubuwan, saboda na ɗaya wasu sukan iya barta, kamar iyayen, kamar ni iyayena suna son yin karatu ne. Amma daga na addini zuwa na boko. To sai suna ganin idan har na fara waƙan nan zai kawo kawo baya, eh, za ta yawwa.
Za ta ɗauke ma hankali.
Shi yasa suke ƙoƙarin sa na lokacin. To sai suka ga a'a, duk da haka da nake waƙan sai na ɗauke musu wani ma wani nauyi na makaranta na.
Nauyi. Na'am.
To abin da yasa kenan suka ban ƙwarin gwiwa yanzu nake yi.
Na'am.
Saboda ba matsala kuma nakan taimaka gida da shi.
Daga shekara ta 2007 zuwa yanzu shekara 11, na san ka daɗe kana waƙa, amma zan iya tunawa daga cikin waƙe-waƙenka da aka sani akwai waɗanda suka yi fice har ake sa su a cikin zafafa 10 na Nomis G kenan. Akwai wannan ga A1 ba wanda kake cewa haba malam. Bayan wannan waƙar a cikin 'yan kwanakin nan akwai wasu waƙe-waƙen da kai ne waɗanda suke ƙoƙarin fitowa?
Eh, na yi waƙoƙi, akwai na mata ne.
Na'am, yadda ya tabbatan kenan.
Yauwa. Sannan akwai Emana.
Na'am.
To ita Emana ne ma na yi sabon bidiyo ita ma a kanta. Na yi sabon bidiyo ita ma insha Allahu ta fita ko kuma in ce tana kan hanyar fita.
Tana kan hanya.
Haka. Naxi boy. Ewan ba mata na yi waƙa kun dara, kun ce in sa gyara. Bara ne ya bani basira, ya zama dole in sa ku nishaɗi. Ni ne ɗan yaron nan mai salon in gausan nan, ɗan jihar Nasarawan nan, ɗan uwan Umar Big Shan nan. Ku kira ni da ewan ba.
Fita, eh.
Wani saƙo waɗannan waƙe-waƙen suke ɗauke da su?
Eh to, kamar ita na mata ne. Na yi waƙa ne akan mata saboda darajar da mata suke da shi.
Na'am.
Su ne iyayenmu. Sannan komai da za ka yi a duniyar yawanci za ka yi shi saboda mata ne.
Yadda wani mawaƙi naku yake faɗa ya ce komai na mata ne ko?
Komai na mata ne. Eh.
To, kai duk abin da ka samu kana ba su?
A dole in ba su.
To, ita kuma ɗaya eh mana ɗin me take ɗauke da shi?
Eh, ita na nishaɗi ne saboda a waƙoƙi da muke akwai wanda za ka ga ka yi su don ka tura saƙo, akwai kuma wanda za ka ga ka yi su don ka yi saboda abubuwan da yake faruwa a cikin environment na mutane. Ba za ka jefa musu saƙon da abin da suke so.
Eh. Na'am.
Kamar yanzu za ka ga ana tare, za ka zo ne ce maka muna tare. To idan ka zo ka yi waƙa muna tare, idan ka ji shi cikin ghetto da kake kwana ba ka ga gayu suna son wannan abun da kake faɗa saboda wannan abun.
Eh, a batu na saƙo, so da yawa idan ana magana da mawaƙa na hip hop misali, sukan yawan cewa su suna isar da saƙo ne, suna faɗakarwa. Wanda kuma wani lokaci so da yawa idan muka tattauna da mutane sai su ringa cewa su suna tunanin ta yaya kuke isa, wace faɗakarwa kuke kai, ko za ka ƙara wa masu kallo wani haske game da irin amfani da kuke da waƙoƙin nan kuna faɗakarwa. Wace hanya kuke bi ku faɗakar a cikin irin waƙe-waƙen nan naku? Wasu za ka ga kamar zuga kai suke yi, sai kai mai wato mai mota kaza, mai waye kaza kaza, ai ta zuga kai. Ta ina faɗakarwa take fitowa?
Eh to gaskiya kaman waɗanda suke wannan waƙoƙi suna koɗa kansu.
Eh.
Ka ga a ni a ganina babu wani faɗaka ko kuma wani saƙo ko faɗakarwa da kai. Amma idan ka duba akwai wani waƙa na abokina, abokin aikina Lili, Lilin Baba, shi ma hip hop yake.
Na'am. Na'am.
Akwai wani waƙa nashi da ba zama. To a wannan waƙan ya tura saƙo a inda mutane tun baka kai wani abu ba ka dinga ƙoƙari kana neman naka. Har ka zo ka a waƙan a bidiyon ya nuna cewa gashi tun yana tura wheelbarrow yana sai da biredi har Allah ya kawo shi gurin sana'a.
A taƙaice saƙon da ke ciki kenan.
Saƙon da ke ciki kenan.
To A1 ba za mu baka dama domin kamar yadda muka saba a wannan shiri, mawaƙan da suka shigo mukan ba su dama su kasance tare da masu kallo su gabatar musu da waƙa ɗaya ko biyu kai tsaye a wannan tasha. Da fatan ka shirya yin haka.
Dan yanzu muna gama za mu sauka ni da kai, za mu je mu kasance tare da masu kallo a karo na biyu domin su ga irin waƙoƙinka da kake ɗauke da su.
Sosai, fiye ma da To babu damuwa, da mu da masu kallo da matan duka za su gani.
Godiya da ke, wato dai ka sake jaddadawa na mata ne.
Na mata ne.
Masu kallo, A1 ba kenan wanda ya ce na mata ne, kuma mun ji ashe Tanko ne ma. Kuma da wannan za mu ɗan je ƙasa da shi domin mu ga irin waƙe-waƙen da yake ɗauke da su. Kamar yadda muka saba, za mu ba shi dama domin ya gabatar mana da waƙoƙi guda biyu, karo na farko da na biyu, kafin mu yi sallama da ku. Sai ku kasance tare da mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da shigowa wannan dandali. Kamar yadda muka yi muku alkawari, ni da bakon namu na yau, wato A1 ba kenan, za mu ba shi dama domin kasancewa tare da ku kamar yadda aka saba. A1 ba, kamar yadda na gaya maka, za ka kasance tare da masu kallo, za mu baka dama ka gabatar musu da waƙoƙi guda biyu. Zango na farko, ban san wacce za ka gabatar musu ba.
Eh, zan fara da wanda dai aka sani dai, ga A1 ba.
To masu kallo, ga A1 ba kamar yadda ya faɗa. Zan barka da su yanzu, sannan zan dawo daga baya mu yi sallama da masu kallo, sai kuma ka sake ɗora da ta biyu.
Babu damuwa.
Ga wannan.
Na gode.
Eh mana,
On the beat is Too Flexing.
Eh ewan mana mata ne, haka ne. To ja mu je mana. Yanzu na fara waƙa nake babu gadara, shi yasa bani fitsara. Yan mata ku taho ku saurara, ku rawa ban da harara, malan zakara yayi cara, in ƙarya ne ku tambayi yara. Eh wamba na zo da gadara. Kai mai tafiya, tsaya in baka kafiya, na san yara za su biya, musamman mutanen Zaria. Kai sarauniya na ƙasar Liberia, ta ban kyautan zinariya, ta biyo ni ƙasar Najeriya, kowa ya zo ya ce kai ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga 2, everybody shine 32, ku taka banda surutu. Halima, your waist 22, Ifoma, your hips 42, Yemi, you are 52. If you feel me, kaku jiki na full tattoo. They say I'm the best, I'm a singer, na zarce rest. Yes, coming, I'm the luckiest. If you feel me, say yes, yes. Them say I'm the best, I'm a singer, na zarce best. Upcoming, I'm the luckiest. If you feel me, say yes, yes. Kowa ya ce mana kai. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Masha Allah, alhamdulillah, na yi sallah in gode wa Allah, shi ya bani kamala, ya ban baiwa jimla, waƙa da dalala, kai ku kauce ga Jamila. Kai ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Ga ewan ba, ga ewan ba, ga ewan ba, haba malam. Haka kai da sun ce ba za mu iya ba. Naxi Boy, Big Show, kuna ji na? Haka za mu fara. Na gode.
Ga A1 ba, you're the luckiest kace ko?
Yes.
Kuma you're the best. I don't know, ga sanan dai abubuwan da yawa. Ga A1 ba ma ya dan ziga kansa. Kasan kamar ina ganin dole ne ya zama muku irin wayannan waƙe-waƙen koya ne dai sai an dan ziga. Amma wannan waƙa dama ta yi fice, kuma na san duk wanda ya san A1 ba ya san wannan waƙa. Amma akwai wani abu, A1 ba, waƙe-waƙen da ake na zamani, wani lokaci za ka ga cewa ba waƙar ita kanta ba Rawan da aka kawo mata ko kuma aka sa a cikinta yakan ƙara mata ɗaukaka. Akwai wani rawa da wasu yara suke yi a cikin bidiyo ɗinka wanda suka sa wata babbar riga da sauransu. Ban sani ba ko kun kawo wani rawa na musamman, kamar a ce masa ko wamba dance ko wani abu wanda zai ƙara kai waƙoƙin naka ga wani mataki. Ban ka fahimci abin da nake nufi? Ka san waƙoƙi wani lokaci sukan tafi kamar su kiki dance, kaga waƙar ta fi ɗaukaka da wannan rawan, ba ita kanta waƙar ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuna tunanin irin waɗannan abubuwan?
Ƙwarai kuwa. Eh, muna tunani, saboda yau idan aka ce ka yi creating wani abu a waƙa, ka kawo wani rawa, to idan ka zo kana yin shi, su kansu masoyanka sukan ɗauki wannan rawan da wannan waƙan naka sukan yi bidiyo su dinga tura maka a yanar gizo. Eh, to kamar yaran nan mun yi amfani da su, mun kira su, da yake su masu rawa ne dama.
Ok, dama su rawa suke, sana'ar rawa.
Su aikin su ne. Sai na kira su, muka yi zama da su, muka nuna cewa ya za mu yi kenan mu samu rawan da za mu samu ta ba mu na ga ewan ba. Sai yaro na gaban sai ya tashi, sai ya rahaza ya ce to wannan idan muka yi shi zai tafi da kiɗan ga ewan ba, kuma za mu samu abin da ake so. Da aka
To ai na tunanin za ka yi mana wannan rawan A1 ban ne a cikin nan. Dan ina ta kallon ka na ce a ban gaya min wancan.
Ni ba ɗan rawa ba ne.
Masu kallo, A1 ba kenan a zango na farko ya kasance tare da ku da wannan waƙar tasa da ya shuhura da ita ta Ga A1 Ba. Zan sake ba shi dama domin ya kawo muku waƙa ta biyu, amma kafin wannan lokacin za mu sallama da ku a daidai wannan lokaci. Idan kuna biye da mu a cikin zango ko kuma shirin Gari Ya Waye, tun daga ranakun Litinin muna kawo muku shirye-shirye waɗanda suke karkata daga fanni zuwa fanni na rayuwa yadda yake. Kamar ranar Litinin mukan taɓa abubuwan da suka shafi ƙananan sana'o'i. Talata kuma rana ce da muke duba ga kiwon lafiya. Haka zalika ranar Laraba mu kawo muku shirye-shirye waɗanda suke da alaƙa da zamantakewa kenan. Sannan ranar Alhamis muna karkata ga al'adu. Sai yau Juma'a inda muke nishaɗantuwa tare da ku. A madadin dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa shirin ya zo gare ku, musamman ita abokiyar aikina wato Naomi David, wanda saboda wasu dalilai bata samu damar kasancewa tare da mu a wannan zango ba. Zan yi sallama da ku, amma idan Allah ya kai mu ranar Litinin za mu sake shigowa domin ci gaba da kasancewa tare da ku. Amma Asabar da Lahadi za ku kasance tare da Nasir Sani da Aisha Lawal domin ci gaba da kawo muku shirye-shiryen Gari Ya Waye. Za ku iya kasancewa tare da mu a shafukanmu na sada zumunta wato facebook.com/arewa24 ko kuma a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel. A daidai wannan lokaci sunana Muhammad Abubakar Suleiman nake cewa ga Ewan Ba a karo na biyu domin sake kasancewa tare da ku. Ma'asalam.
Ewan bana mata ne.
Nadaktion. Nadaktion.
Haka. Naxi boy. Ewan bana mata ne. Na yi waƙa kun dara. Kun ce in sa gyara. Bara ne ya bani basira, ya zama dole in sa ku nishaɗi. Ni ne ɗan yaron nan mai salon in gausan nan, ɗan jihar Nasarawan nan, ɗan uwan Umar Big Shan nan. Ku kira ni da Ewan ba. Kun san ban shan taba, magana ba ta baba, ɗan gidan Umma da baba, magana ta ga haiba, haiba, kun san ba na ruba. Wasu mata in suka gani sai su ce Ewan bana mata ne. Everybody, eh mana, everybody, eh, everybody, eh mana, everybody, eh, everybody, eh mana, everybody, eh, everybody, eh mana, everybody, eh.
Beat by Nadaktion. Nadaktion.
Eh mana. Haka. Eh. Kasa. Eh mana. Sama. Oh yeah, let's go. Eh mana. Eh. Eh mana. Oh yeah, let's go. Let me tell you something. Hasada is nothing. In ka so kai something, Allah sai ya baka nothing. Sai ka zo mu taka, ga fa sabon harka. In an tambaye ka, ka ce wannan kiɗan ai na mata ne. Everybody, eh mana. Everybody, eh. Everybody, eh mana. Everybody, eh. Everybody, eh mana. Everybody, eh. Everybody, eh mana. Everybody, eh.
Beat by Nadaktion.
Cuts. Action. Shake it. Oya.
You then they feel the beats. 9 plus ne yayyo mix. Me